Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. A yau Laraba ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai tafi ziyarar kwanaki 3 ƙasar Faransa tare da mai ɗakinsa Oluremi Tinubu. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin X a jiya Talata. Ya ce ziyarar shugaba Tinubu a Faransa za ta mayar da hankali ne akan inganta wato dangantakar siyasa, tattalin arziki da kuma al'adu, tare da duba hanyoyin samar da ƙarin damarmaki da wato na haɗin gwiwa musamman a fannin noma, tsaro, ilimi da kuma kiwon lafiya tsakanin ƙasashen biyu da sauran wasu batutuwan. A nan ma dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jinjina wa kamfanin mai na ƙasa NNPCL bisa ƙoƙarin da ya yi na farfaɗo da matatar mai ta garin Fatakwal wadda ta fara aikin tace ɗanyen mai. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya kuma yaba wa tsohon wato ya kuma yaba shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL Malam Mele Kyari da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma bankin African Export Import bisa gudunmawar da suka bayar ta ganin an samu nasarar gyaran matatar. Hukumar tattara haraji ta jihar Kano ta rufe babban ofishin jirgin sama na Max Air bisa ƙin biyan haraji ga hukumar na naira miliyan 190 daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2017 da sauran wasu kamfanoni a jihar. Daraktan kula da basika na hukumar KIRS, Malam Ibrahim Abdullahi, ya ce sun rufe kamfanonin ne bayan samun umarni daga kotu akan rufe kamfanonin. A nan ma dai hukumar tattara haraji ta jihar Kaduna ta kulle wasu ofisoshin manyan bankuna da guraren cin abinci da wasu kamfanoni a jihar bisa ƙin biyan haraji. Mai magana da yawun hukumar a jihar Zakariya Jamilu Muhammad ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafin X a jiya Talata. Ya ce ofisoshi da guraren sama da 20 ne hukumar ta rufe bisa ƙin baiwa wa gwamnatin jihar haraji. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta tabbatar da kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a birnin tarayya Abuja, bayan shafe tsawon lokaci da hukumar ta ɗauka tana neman sa akan zargin aikata almundahana a lokacin da yana kan kujerar gwamnan jihar. Mai magana da yawun hukumar na ƙasa Dele Oluwole ne ya tabbatar da hakan a jiya Talata. A halin yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa jami'an sashen bincike na hukumar na tsare da Yahaya Bello a hedkwatar hukumar da ke Abuja. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Sani nake cewa mu wuni lafiya.